Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsalle Ɗaya, kashi na 11 na marubuciya Mumin Muhsin, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kayan shaida nata ta cika a trolley biyu manya, sai ɗaya jakar da ta zuba tarkacenta a ciki. Na abin da za ta buƙata kamar yadda Hussein ya ce ta zuba cikin akwatin. Suka fito kicin ta wuce ta je ta haɗo Golden Moon tana sha. Ta kunna ma Shahid katun, tana gama sha Hussein ɗin ya sallama ya shigo. Sake gaida shi ta yi amsa yana jan Shahid ɗin da hira suna dariya. Ya juyo yana ce mata, kai ni ɗakin daɗin ku. Ba musu ta gaba yana biye da ita riƙe da hannun Shahid suka isa ta buɗe mishi. Kayan Yazid ɗin yake shirya mishi sai ga Lawisa ta dawo, kasancewar sai ta wuce bedroom ɗin Yazid kafin ta je nata, yasa ta tsaye kansu. Iman na ganin ta ta sunkuyar da kai tana mata sani da dawowa. Mafarin ma Hussein ɗin ya jiyo yana kare mata kallo. Kai da ganin kallon ka san na me. Shahid ne ya ruga ya maƙale ta, bata wanda ba ta ce ma Hussein ɗin, malam lafiya ko zaka shigo mini gida kana kwashe wa mijina kaya? Wani daƙiƙin kallo ya sake auna mata, bai ce mata uffun ba, ya ci gaba da abin da yake. Ta jawo shi ainin ta sake cewa cike da bala'i, malam da kai nake magana, kai mun banza. Ke kuma sakarya kika bar shi har ya shigo ɗakin ko? Uban waye ce ki buɗe masa? Ina zai kai mishi kaya? Da ke nake kin sun koyar da kai ƙasa kamar wata munafuka. Ta daka mata tsawar da jikinta ya hau kyarma. Ina hawaye suke wanke mata fuska ta ce, ki yi haƙuri momi, wallahi ban san inda zai kai su ba. Ina ji kila daɗi ne ya aiko shi. Wani dogon tsaki ta tana cewa aikin banza da wofi, Ala yaji yayi dan na ce gidan nawa ne. Umma ta gaida Aisha, zai gaji ya dawo ne tunda nan ne dolensa, kuma ba halin ai zuciyar sayan na kai. Ta yaki ce Shahid daga jikinta tana cewa suke inda Allah je ka kai wasa. Ta shige wata ɗakin ta da ke gaba da na Yazid. Iman daina hawayen ta yi saboda matuƙar mamakin jin kalaman momi. Anya wannan momin su ce? Anya bata fara shaye-shaye ba? Wani irin canjin hali ne ya riske ta rana tsaka? Dan dai dan adam mai canjawa ne a lokaci guda. Amma wannan halayen kwata-kwata ba su dace da ita ba. Ko da wasa ko a mafarki bata ci jin irin waɗannan munanan kalaman daga bakin momin tasu ba. Tana jifan daɗi da su. Me ke faruwa da ita? Tana can tunani har Hussein ya gama tattara komai da abin da ya ji da lissafa masa ya ɗauka ya waje da akwatin. Ya sa abu da ya je ya ɗauko na Iman ɗin ya je ya saka, ya dawo ya ce musu da ko hijab ɗinki mu tafi. Daidai Lawisa ta fito za ta shiga kicin ta ga sun yi zuga za su fita. A guje ta bi su ta sha gaban su cike da masifa ta ce, har kai waye zaka shigo min gida ka kwashi yara ba tare da izini na ba? To babu inda za su. Ka je ka ce masa na ce shi da ya yajin ya ci gaba ya je can gaba. Amma su ba inda za su. Duk sanda ya gaji da yajin ya gamsu yajin ya aike shi sai ya dawo. Sai lokacin Hussein ya bata amsa yana kare mata kallo sama da ƙasa. Ya ce gida naki ne, ke ce kike da ikon wanda zai fita da wanda zai zauna. Ko ba haka kika ce ba? Tana banka mishi kallon banza ta ce ehe haka na ce, kuma zan sake nanata gida nawa ne, ni nake da iko da shi. Yanzu da ya ci ƙarya ya wulaƙanta ni wallahi. Murmushi ya sannan ya sake cewa to shi ma ya ce Shahid da Iman nashi ne, shi ke da iko da su, na haka na kai mishi su ko da yarda ki ko babu yarda ki. Ta jima tana kallon sa ta kalli Shahid da ke kallon su, shi ma bai san me suke tattaunawa ba. Iman dai tana can gefen mota tana jin duk abin da yake faruwa. Hankalinta yana a tashe. Kenan abin da ya faru jiya yasa daɗi ya cire ta a school, sannan yake niyyar raba su da gidan da aka yi masa gori a kai. In ko haka ne bata ga laifinsa ba, wannan shine daidai. Ya nuna mata shi din namiji ne, ba lusari ba. Shikenan ka je da su din. Ina nan za a neme ni wallahi, na san duk inda zai je da su dole ya dawo wajena. Ke kuma kin yarda kin bi shi ko? To ki je din, amma ki sani wallahi ko ya dawo da ke gidan nan ba za ki zauna ba, banza mai zubin munafukai. Kuka Iman ta saka za ta yi magana, Hussein ya ce buɗe mota ki shiga kar ki sake cewa wani abu. Hussein ya ce buɗe mota ki shiga kar ki sake ki ce komai. Bata Musa ba ta shige tana kuka sosai saboda dai bata san yadda za ta yi da wannan rikicin da ya balle ba. Rayuwa ta juya wannan familin baya da ya taso cikin farin ciki da ƙaunar juna. Ta kalli Shahid ta ce kai ma ka zaɓi zuwa wajen daɗi ka bar ni ko? Turo bakin shi yana cewa ba ke ce kike korata ba idan na zo wajen ki, sannan kike yi wa daɗi faɗa kike guduwa ki bar mu ni da anti Iman.
Mu ma yau za mu tafi mu barki, Dodo ya cinye ki ke kaɗai a gida. Ni yau wajen Daddy zani, Abba ka kai ni wajen Daddy kaji. Girgiza kai Hussein ya cikin kunci da takaici da tarin bakin damuwa. Ya juyo ya ce da Lawisa, to kin ji ɗanki yaro mai ƙananan shekaru har ya fahimci irin abin da yake wa ubansa. Ta kike zaton zai zaɓe ki ya bar shi, bacin yana samun kula da baya samu daga wajenki. Yana samun soyayya da ƙauna da baya samu wajenki a yanzu. Kin jefa rayuwarki a cikin bala'i, to wallahi Lawisa tukunna ma ai baki ga komai ba. Wannan shi ake kira da wasa farin girki. Yana gama faɗa haka ya saka Shahid a mota ya rufe, ya zaga ya shiga mazaunin direba. Ya tashi motar suka fice suka bar Lawisa a tsaye kamar hoto. A cikin ɗakin Shahid ɗin ya yi wanka, ya canja kaya, hannunsa riƙe da bakin kofi yana shan ti kaɗan kaɗan. Yana jingine da makarin gado, ya saka fulo bayansa, kafafuwansa kuma ya miƙar da su, ya haɗe su. Tibin cikin ɗakin ya tsira mai ido, ana labarai na ƙarfe 8 na dare. A zahiri idonsa ne kawai akan TV, amma gabaki da hankalinsa da tunanin shi baya kan abin da ake. Zuciyarsa kuwa kar ka bincika halin da take ciki saboda tarin bakin ciki. Babu wanda yake masa sakuwa a cikin kunnuwan sai kalaman wannan mutumin da ya zo ɗazu, wanda ko sunansa bai sani ba, amma kuma har abada ba zai manta fuskarsa ba. Ya rasa a wani mataki zai ɗora wannan. Tunaninsa kaf ya toshe, duk yanda ya kai ga ya kice tunanin abin a ransa, hakan ya faskara. Bai san ya ga tsawon lokacin da ya ɗauka ba kafin ya ji dawowar Hussein ɗin. Wata nan ajiyar zuciya ya sauke, bai san ta ko mecece ba. Shahid ne yake kwala masa kira har sanda Hussein ya karaso da shi a cikin ɗakin. Ruga ya runguma daɗin sa sosai yana cewa, "Daddy, me yasa baka zo ɗaukar mu ba? Kowa ya tafi ya bar mu. Daddy, mun baro wancan gidan mun dawo nan wajen ka ni da Aunty Iman. Mun baro momi can ita kaɗai, Dodo ya cinye ta. Tunda tana maka faɗa kai da Aunty Iman, kuma ni tana korata in naje wurinta. Daddy, kar mu sake mu koma wajen ta kaji." Ɗan kame yaron nashi ya sosai kamar zai tsaga jikinsa ya sa shi a ciki. Wani irin yanayi yake ji da ke son illata masa zuciya, bai san ƙwalla ta cika idonsa ba saboda yadda zuciyarsa ta yi rauni sosai. Mai Lawisa ta aikata masa haka mai ɗaci. Ta ruguza ƙaunar ɗanta, ta raba ƙaunar da ɗanta yake mata, ta raba soyayyarta da shi. Ta zaɓi ta ba hanyar da ba za ta kai ta ko'ina ba sai kogin da na sani. Goge hawayen ya ɓoye yana ɗago Shahid ɗin yana masa murmushi. Shafa gashin kanshi mai laushin gaske yana tallabo fuskarsa. Ya ce, "Shahidu, baka ga ciwo na ji ba, shi yasa ai ban je ɗauko ku ba." Zaro idon sai ya irin yadda Daddy ya ce, "Wayyo Daddy, ciwo ka ji? Sannan ka ji ko yana maka zafi? Zai warke, ba zai maka zafi ba sosai." Murmushi wasa nake musu ganin yadda ƙaunar ɗa da mahaifi take bayyana. Kowa yana son nuna ma ɗayan yadda ya damu da shi da yadda suke kula da juna. Lawisa ta yi asarar rayuwa da ta biyo wa zuciya akan shedanci da lalata. Yanzu ita Anti Iman ɗin ina ka baro ta? Yazid ya tambayi Shaidu ya ce mishi tana can falo tana kuka saboda momi ta yi mata faɗa. Ya ce, "Je kaka ce na ce ta zo, ina kira." A guje ya ruga falon. Yazid da Hussein suna bin shi da kallo. Ajiyar zuciya ya sauke yana kallon Hussein ɗin cikin yanayi mara daɗi. Ya ce, "Na gode Hussein, Allah ya saka da alkhairi." Tsaki ya ja yana cewa, "Akan me zaka gode mun? Kaga bana so dan Allah." Murmushin yaƙi yana cewa, "Akan me ba zan gode maka ba? Ai kayi abin da duk aboki na ƙwarai zai wa abokin sa. Allah ya bar ta, Allah ya bar zumunci. Bana jin ka a matsayin aboki Yazid, ina jin ka ne kamar Kamal ɗina. Na haka komai na yawa kamar na yi wa kaina ne. Ko ka san yadda muka da Lawisa?" Saurin dakatar da shi ya saboda ko sunanta baya so ya ji. Girgiza kai kawai ya bai ce komai ba, alamun dai baya son magana. Daidai nan Shaida ya shigo yana riƙe da hannun Iman din, sai jinta yake kamar wata rago. "Daddy, ga ta nan na kamo maka ita." Kallon ta Yazid din yake kamar yana son gano wani abu kan fuskarta. Kasa dagowa ce saboda yanda gabanta yake faɗuwa, bata san me yasa ba. Hussein ya ja Shahid yana cewa, "Zo mu je ka raka ni." Shiru duk suka yi, ita kanta a ƙasa bata dago ba kuma bata ce komai ba. Shi kuma sai kallon ta yake, shi ma still bai ce komai ba. Gabanta ne yake faɗuwa yau kuma bata san abin da yake damunta ba. Sai da ta buɗe baki za ta yi magana sai ta kasa, da ƙyar ta daure ta lalubo abin cewa. Muryar ta ce mugun sanyi can ƙasa, alamun dai ta sha kuka. "Daddy, ina yini?" Daina kallon ta ya sannan ya ce, "Lafiya, me ke damun ki?" Sai lokacin ta kalle shi, gani ta yi wata irin rama lokaci guda. Sannan ga ciwo a hannunsa an naɗe shi da bandeji. Saurin kallon fuskar ta ce suka haɗa ido. Muryar ta a rawan ta ce, "Daddy, baka da lafiya ne? Me ya same ka a hannu?" Lumshe idon sa ya sannan ya buɗe yana cewa, "Na ji ciwo ne da gilas, amma da sauƙi.
Me momin taku ta ce miki da kika kama kuka? Mai da kanta kasa ce tana wasa da hannunta, wasu ƙwallon suka sake cikowa idan nata. Murya na rawa ta ce, "Daddy, ban ji daɗi ba ne." "Akan me baki ji daɗi ba?" Ta ja majina, hawayenta na sulalowa, ta ci gaba da cewa, "Momi ta yi min abubuwa da dama na alkhairi. Amma gashi na guje ta lokaci guda, ba haka na so mu rabu ba. Amma gashi rabuwar mu bata zo da daɗi ba. Ta ce min har da ni za a guje ta ko? To in tabbatar da cewa duk sanda aka dawo da ni wallahi ba za ta zauna da ni ba. Ban ji daɗin wannan faɗan naku ba Daddy, don Allah ka yi haƙuri ku daidaita kanku. Ban taɓa saka baki akan wannan abun ba. Saboda yau na ga ba hurumi na ba ne, kuma bai dace na shiga ba, amma yau abin ya kai har ya kawo. Dan Allah Daddy." Tunda ta fara magana yake kallon ta yanda hawaye kamar ruwa suke zubowa. Ita komi na kuka ne a wajenta, tana ɗaukar damuwanta ɗora akan tata. Wata irin zuciya ce Allah ya mata mai matuƙar sanyi. Shekar kuka take ta yi tana jan majina. Yar ajiyar zuciya ya sannan ya ce cikin nutsuwa, "Dan ta ce ba za ta zauna da ke ba sai mai Iman. Dama zamanta kike ko zamana kike? In har zamanta kike yanzu ma sai ki koma. In kuma har kin tabbatar da ba zamanta kike ba, to ki ɗauka ke da Lawisa har gaban abada." A tsorata take kallon sa, duk ta zaro idanuwanta da suka ɓaci da hawaye. Nimshe idon sa yana jinjina kai alamun tabbatar da abin da ya ce din. Ganin ba ta magana bai sake cewa, "Da ke nake, na ce zaman wa kike yi a gidan?" Tana share hawaye ta ce da muryar kuka, "Daddy, zaman ka nake." Ya ce, "To wannan kukan bana son shi, maza ki goge waɗannan hawayen banzan." Ya jefo mata hankici da ke gefensa, ta ɗauka tana goge fuskarta da shi. Sai ajiyar zuciya take saukewa. Sai da ta goge ta sannan ta ajiye masa a gabansa, sannan ya mata kwatancen wani ɗaki da ke gaba da wannan. Ya ce, "Ki kai muku kayan ku can, ke da Shaidu, za mu kwana 2 a nan kafin mu wuce Lagos." Kai kawai ta ɗaga masa tana tashi ta nufi ƙofa za ta fita. Har ta buɗe ta ji ya ce, "Principal ɗinku ya sanar da ke na cire ki a makaranta?" A raunana ta amsa mishi, "I, ya ce." "Ok, kina iya tafiya." Ta fice da sauri saboda wani kukan. Akwatinsa ta ja ta kai ɗakin da ya yi mata kwatance, ta dawo ta ja ɗayan. Sai da ta sha kukanta sosai sannan ta tashi ta gabatar da sallar isha'i. Lawisa ta yi zaton dan sun guje ta ai ba wani abun ba ne. Ai ba za ta fasa rayuwa ba a gidan, tunda dai gida nata ne kuma sai wanda take so zai zauna. Har Yazid ya isa ya ce ta koma inda ta fito, shi din me ko rabuwa ya da ita yana tunanin in ta gama yadda za ta rasa manema ne. Bacin tana da tabbacin yayi Tahir shine mutum na farko da zai fara neman aurenta. Dan sun yi tafiya meye su suke da dama, tana nan zaune za su zo neman ta. Sai dai kuma wannan hakilan da take tana jin kamar bai kai har zuci ba. Ji take wani waje na zuciyarta kamar yana jin tsoro, kamar faduwar gaba take ji akan lamarin. Kamar ta yi kuskure take ji, amma sashe guda yarin jaye gudan da take jin daidai ta yi, hakan shine daidai. Bata aikata kuskure ba. Ranar kusan kwana suka suna bidiyo call da Tahir saboda yana ɗebe mata kewar rashin wani a kusa da ita. Saboda har ranta tsoro ta ji tana ji a cikin wannan kafcecen gidan ita kaɗai. Mai gadi ma waya suka yi da ya ce tafiyarsa har sai ya nemi shi. Ya tura masa kuɗinsa ta akawun. To bata san ma babu mai gadin ba sai washe gari da ta fito za ta gidan Hajiya. Hankalinta ya tashi ganin gate ɗin ma a buɗe ya kwana. Aiko sai ta kwasa a guje ta haɗa kayanta cikin akwati ta saka a sabuwar motar da ta dawo da ita jiya. Tahir ya siya mata jibgegiyar Prado baka. Ta shiga ta bar gidan bayan ta kulle ko ina har gate ɗin da ta je wajen Hajiyar sai ta lafta mata ƙaryar Yazid ne suka yi tafiya shi da yaran. Ya ce ta zo ta zauna har sanda za su dawo. Kuma ya samar mata aiki wata ma'aikata za ta fara zuwa daga gobe. Ƙaryar da Tahir ya shirya mata kenan saboda ta samu damar fita duk inda take son zuwa. To Lawisa, ga dai rayuwa nan. Duk yanda ka ɗauke ta haka za ta zo maka. Iman da rashin kuzari ta tashi, amma duk da haka bata fasa yin aiki a cikin gidan ba, ta gyara gidan tsaf sai kanshin freshener ke tashi, ta goge duk inda ya kamata ta goge. Ta shiga kicin don ta duba abin da za ta haɗa musu kafin tashi, don har Shahid bacci yake abin shi. Dama ya tsani tashin sassafen nan in za a tafi school. Kullum sai sun yi rigima kafin a shirya shi. To yau an samu abin da ake so. Lafiyayyen dankalin turawa ne ta soya musu da kwai, sannan ta dama musu custard wanda ya sha madara sai kamshi yake.
Ta zuba suga kaɗan saboda ta san Daddy baya son suga da yawa. Akwai gasasshiyar kazar da Abban Hussein ya siyo musu a jiya. To sun rage ta suka saka a fridge. Shine ta sake gasa ta a cikin microwave, ta sanya ta cikin kula, ta gyara wajen. Zaka rantse baya aiki a wajen ba. Sannan ta jera kayan saman dining ɗin. Na zaman mutum huɗu. Wuri ta samu ta zuba nata, ta nufi ɗakin ta da suka kwana, saboda ba za ta saki a cikin su ba. Ko a can gida ba ta zaman dining cin abinci in har Daddy na nan. Balle yau ba shi kaɗai ba ne. Sai da ta fara yin wanka, ta shirya cikin doguwar rigar atamfa mai kalar pink da blue, sai ratsin ja. Ta yi kyau sosai, ta zauna jikinta atamfar ta zauna. Za ka ɗauka wata babbar budurwa ce 'yar shekara 25. Nan kuwa Iman bata wuce shekara 19 ba. Inda sabuwar shekara mai kamawa ne ta cika 20. Amma jikinta irin na manyan mata ne, ba ta da wata ƙiba. Amma tana da jiki sosai, masha Allah. Tana jin yadda ƙawayenta na makaranta suke yaban halittarta, wai jikin manyan mata gare ta. Ita sai dai ta yi dariya ta ce musu, "Allah ya shirye ku." Fauda ta shafa da lipstick kalar brown. Ya daidai da labbanta masu kyan gaske, ta saka kwalli. Iyakar kwalliyarta kenan, ba ta wani make up da ya wuce wannan, saboda ta saba, ita bata cika shafe-shafe ba. Kuma dama Daddy baya bari saboda dokar boko, dokar Islamiyya ce da boko. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum, Mama Hanim, nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.